فلانا خليلا. لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني، وكان الشيطان للإنسان خذولا. وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين، وكفى بربك هاديا ونصيرا. وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة، كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا. ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا. الذين يحشرون على وجوههم إلى جهنم أولئك شر مكانا وأضل سبيلا.
Masha Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bi hadihi ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau Asabar 18 ga watan Ramadan, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wadda ya yi daidai da ranar 7 ga watan 3 miladiya 2026. Muna godiya ma Allah Maɗaukakin sarki da ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Ibrahim Bako, don ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma cikin wannan sura mai albarka, Suratu Sajada. Kafin mu shiga cikin karatu, akwai tambayoyi, kuma na ga suna da alaƙa da juna. Mai tambaya na farko, malam ya ce, menene hukuncin ɗaga yatsu gaba ɗaya bayan kammala tahiya kafin sallama? Idan na fahimci tambayan shine, idan za muka kammala tahiya, galibi akan ɗan ɗaga hannu far haka kafin a sauke ko? Bai tabbata a sunna ba. Abin da ya tabbata a sunna shine mutum zai yi nuni ne da yatsarsa ta asababa wannan ko hannun haguna kuma zai ɗora shi akan cinya da gwiwar haguna ya shimfiɗa su. Lokacin da mutum ya kammala tahiya, zai sauke hannun nashi ne kawai. Ba a ce sai gaba ɗaya ya ɗaga da hannun hagu da na dama ya yi far hakan nan ba. Idan ka ga masu yin wannan far ɗin, galibi 'yan Shi'a ne. Su ne idan suka kammala tahiya za su ɗaga hannu far ɗaya, far biyu, far uku. Na farko wai Allah ya tsine masa Sayyidina Abubakar, na biyu Allah ya tsine masa Sayyidina Umar, na uku Allah ya tsine masa Sayyidina Usman, kafin su yi sallama. Sahabban da Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu, ‘yan aljanna ne. Manzan Allah ya ce Abubakarin fil janna wa Umarun fil janna wa Usmanu fil janna, amma su sai sun tsine musu. To kaga idan ya zama na kai ma idan ka zo tahiya kana kammalawa sai ka ɗan yi far haka da yatsunka ka ɗaga ka sauke, to fa kana kwaikwayon su ne. Sheikh Abdulaziz bin Baz ya ce bai tabbata a sunna ba. Abin da ya tabbata a sunna shine a yi nuni da Yatsa guda ɗaya manuniya. To akan samu wasu mutane kuma idan ya zo tahiya shi yatsu biyun ne, hannun dama da hannun hagun duka yake miƙar da su haka. Kuma an baka dama, yatsar dama ne kawai za ka miƙar da ita, in ka ga dama kuma ka karkata ta. Sai malaman masabobi suka yi ta saɓani, karkatawan yaya ake yi? Arewa ne da aka rinka karkatawa da kuma kudu, ko kuma sama da ƙasa? Wasu suka ce arewa ne da kudu, wasu malaman kuma suka ce sama da ƙasa, wasu kuma suka ce ka karkaɗa kawai, ka yi sama, ka yi ƙasa, ka yi arewa, ka yi kudu. Don yana da matuƙar muhimmanci girgiza yatsan, don yana girgiza shaiɗan sosai. In ka tsaye da yatsar car, kana nufin Allahu wahid, Allah ƙwaya ɗaya ne. In kana girgizawa ma tsanani ne ga shaiɗan. Duk dai ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana ishara da yatsansa as-sababa lokacin da yake tahiya. Sai tambaya ta biyu, wai ina mai sallah zai kalla yayin tahiya? Lokacin da mutum yake tahiya a sallah, ana so idan dunansa su rinka kallon wannan yatsar tasa da ya miƙar da ita ne. A cikin sallah gaba ɗaya, idan mai sallah yana sallah, ana so ka rinka kallon inda za ka sa goshinka ne. Amma idan aka zo wajen tahiya, sawa'un tahiyan farko ko na biyu, ana so ka rinka kallon wannan yatsanka as-sababa da ka miƙar da ita ne. Nan ake so mai sallah ya kalla. Kuma tambayarsa ta uku, wannan fatawa na cewa mai sallah idan ya zo tahiya dai kalli yatsansa ne, ita ce fatawar Imamu Shafi'i, ita ce fatawar Imamu Ahmad bin Hanbal, ita ce fatawar Ibnul Qayyimul Jauzi da Imamu Shaukani da Sheikh Abdulaziz bin Baz da Sheikh Muhammad Salih Al-Usaimin. Allah ya ji kansu da gafara. Tambaya na uku ya ce, malam, menene hukuncin ɗaga kai yayin sallah? Ai, menene hukuncin ɗaga kai yayin sallama? Wasu idan muna sallama mukan yi haka, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wai wannan ɗaga kan menene hukuncinsa a shari'a? Wannan ɗaga kai, kwatankwacin wannan tambayan an tambaye Sheikh Muhammad Salihu Usaimin, menene hukuncin ɗaga kai sama zuwa ƙasa yayin yin sallama? Yace ba shi da asali a sunna, bai tabbata a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama idan dai yi sallama yana ɗaga kansa haka, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, baya yi. Kansa yana ƙasa kawai, yana kallon yatsansa. In ya gama sai assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Amma gyaɗa kai ɗin nan haka ba sunna ba ne. Kuma galibi da yawa mutanenmu wani gani yake in baka yi hakan ba ma kamar sallamar ba ta yi ba. Wani ma da gaske da ƙarfi yake ɗaga kan tukunne haka, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan ɗaga kai hakan nan babu shi a sunna. Kawai kana kammala tahiyanka, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sheikh Abdulaziz bin Baz ya ce abin da ya tabbata a sunna a wajen jumhurul ulama, ana da buƙatar mai sallah ya samu cikakkiyar nutsuwa. Abin da yake kawai shine zai karkata ne ɓangaren dama da ɓangaren haguna, amma ɗaga kai haka da sauke shi, ya ce akwai wasu malaman da suke ganin hakan ma yana daga cikin wasa ne a cikin sallah. Hakan yana kora khushu'i, nutsuwar hankali a cikin sallah. Allah ya sa mu gyara. Wannan ya ce, malam, menene hukuncin sallama ɗaya a sallah? Duka tambayoyin suna dai da alaƙa ne da sallah. Hukuncin sallama ɗaya a sallah halal ne, ya halatta. Ya tabbata manzo Allah yayi sallama ɗaya a sallah, assalamu alaikum. Ya tabbata yayi assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya tabbata yayi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaikum. Da haka duk wanda mutum yayi yayi. Sai dai Sheikh Abdulaziz bin Baz ya ce idan muka duba hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, mafiya yawa Annabi yana yin sallama guda biyu ne. Mafi yawa a sallolinsa yakan ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. To yin wannan yafi sama da mutum ya yi sallama ɗaya. Sheikh bin Baz ya ce sallar jana'iza ce da ba a so a tsawaita, don annabi ya ce a yi gaggawa da gawa. Ita a sallar jana'iza ya ce mafi kyau a taƙaita a sallama ɗaya. A na jana'iza mafi kyau a taƙaita a sallama nawa? Ɗaya. Ko assalamu alaikum ko assalamu alaikum wa rahmatullah. Amma in dai ba nan ba, ya ce in dai a sauran salloli ne, an fi so a yi sallama guda biyu. To wata tambaya za ta iya zuwa a ƙarƙashin nan: ni ne nake bin liman sallah, limamin sallama ɗaya yake yi. Idan ya zo sallah, sallama ɗaya ne, assalamu alaikum. Ni a matsayina na mamu, ni ma sallama ɗayan zan yi, ko ya halatta in yi sallama biyu? Sheikh bin Baz ya ce sallama biyu za ka yi, don shi ya taƙaita a ɗaya, kai kar ka taƙaita a ɗaya, kai sallama biyu. Duk abin da ya tabbata a sunna, dan limamin ku bai yi ba, kai ba a hana ka kai ba. Yace kamar zaman jilsatul istirah, zaman hutu, ai wasu limaman ba sa yi, kai da kake bin sa sallah ya halatta kai. Har wani ya ce wa malam, to malam, ga hadisi annabi ya ce inna ma ju'ila al-imamu li yu'tamma bihi, an sanya muku liman ne dan ku yi koyi da shi, kar ku saba masa. Wa iza kabbara fakabbiru, in yayi kabbara ku yi kabbara, wa iza raka'a farka'u, in yayi ruku'u ku yi ruku'u. To yanzu shi bai ji sallar Isra ba, kai baka saba masa ba? Yace a'a, abin da ya tabbata a sunna, idan liman ya bari bai yi ba, kai ma mu ya halatta kai. Da haka ya halatta kai in liman yayi sallama ɗaya a sallah, ya halatta kai a matsayinka na mamu kai sallama biyu a sallah. Allah ta'ala ya sa mu dace. Ana ramma, a karatunmu na jiya mun tsaya akan aya ta 22 a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Sajada. Mun ji yadda Allah Maɗaukakin sarki ya gwada mana muminai da fasikai ba za su taɓa zamowa daidai ba. Muminai Allah ya ambata mana sakamakonsu shine katafaren gidan aljanna na zama na dindindin. Wani malami ya ce in kana da hankali, wallahi gidan lahira ko da ƙasa aka gina shi, kuma aka ce maka shi zama ne na dindindin, permanent. Duniya kuma a ce an gina ta da zinari, amma akwai radda za a bar ta. Ya ce in kana da hankali da ka fifita na dindindin ɗin wancan, balle can ɗin shine ginin gaske sama da nan duniya. Amma galibi mutanenmu sai suka fi fifita rayuwar duniya akan ta lahira. Allah Maɗaukakin sarki kuma ya ce bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Galibi mutane suna fifita rayuwar duniya, lahira ita tafi alkhairi kuma ita tafi wanzuwa. A lahira, a gidan aljanna, ba mutuwa, ba tsufa, ba rashin lafiya. Shi yasa ba asibiti a cikin gidan aljanna. Rashin lafiya Allah ya tsara shi ne a nan gidan duniya. A aljanna babu rashin lafiya, balle ka ce bar ka je ka ga likita, babu wannan. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana cewa waɗanda suka bi dokokinsa suka kiyaye ba za su taɓa zamowa daidai da waɗanda suka saba masa ba. Shi yasa a wani waje Allah Maɗaukakin sarki ya ce la yastawi ashabun nari wa ashabul janna. ‘Yan aljanna da ‘yan wuta ba za su taɓa zamowa daidai ba. A wani waje Allah Maɗaukakin sarki ce am hasibal ladzina ijtarahu sayyi'ati am naj'alahum kal ladzina amanu wa amilus salihati sawa'an mahyahum wa mamatuhum sa'a ma yahkumun. Shin yanzu waɗanda suka aikata munanan ayyuka za mu sanya su kamar waɗanda suka yi kyawawan ayyuka daidai wa daida, rayuwarsu da mutattunsu? Allah ya ce ya munana abin da suke hukuntawa. Am naj'alul ladhina amanu wa amilus salihati kal mufsidina fil ardi am naj'alul muttaqina kal fujjar. Allah ya ce shin yanzu za mu sanya waɗanda suka yi imani suka aikata ayyuka na ƙware kamar masu barna a ban ƙasa? Ko za mu sanya masu taƙawa daidai ne da masu fajirci? Ba za su taɓa zamowa daidai ba. Muna addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu cikin bayinsa na ƙwarai.
A yau insha Allahu za mu tashi kan aya ta 23.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتينا موسى الكتاب فلا تكن في مرية من لقائه وجعلناه هدى لبني إسرائيل وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون.
Ubangiji ta'ala ya ce, Walaƙad ataina Musa kitaba, haƙiƙa mun baiwa Annabi Musa littafin Attaura, fala takun fi miryatin, kar ka kasance cikin shakka ko kokwanto. Allah Maɗaukakin sarki yana gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallama min liqa'ihi, dangane da haɗuwa da Annabi Musa. Kamar Allah yana yi masa albishir, zaka haɗu da Annabi Musa, zaka gan shi. An baka labarin shi a Ƙur'ani, yayi gwagwarmaya iri-iri da mutanensa, to zaka gan shi cur da cur. Fala takun fi miryatin min liqa'ihi, kar ka kasance cikin shakka dangane da haɗuwa da shi. Waja'alnahu hudan, kuma mun sanya shi, shi littafin Attaura da muka saukar ma Annabi Musa, shiriya ne libani Isra'il, ga banu Isra'ilawa. Waja'alna minhum, Allah ya ce kuma mun sanya daga cikinsu su banu Isra'ilawa a immatan, akwai shugabanni, yahduna bi amrina, suna shiryar da mutane bisa ga umarninmu, lamma sabaru, yayin da suka yi haƙuri, wa kanu bi ayatina yuqinun, kuma sun kasance suna yaƙini dangane da ayoyinmu. A nan Ubangiji ta'ala yana ba da labari cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ba kai kaɗai ne aka saukar maka da littafi ba, a'a, walaƙad ataina Musa alkitaba, Annabi Musa ma mun bashi littafin Attaura. Sai dai bambancin saukar da Ƙur'ani da sauran littattafan da Allah ya saukar, su gaba ɗayansu kacokan aka saukar. Mu kuma saukar da Ƙur'ani ya kasu kashi biyu. Akwai saukar da shi izu 60 daga Lauhil Mahfuz zuwa Baitul Izza a saman duniya, shine aka yi a daren Lailatul Qadari. Akwai saukarwa na biyu daga Baitul Izza zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, shine aka yi tsawon shekaru 23, 13 a Makka, shekaru 10 a garin Madina. An fara masa wahayi yana ɗan shekara 40, da ya kai shekara 53 aka ce yi hijira ya koma Madina. Da ya je Madina ya shekara 10, 63 kenan, sai Allah ya karɓi rayuwarsa. Don haka shi Ƙur'ani an saukar da shi ne kaɗan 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 kaɗan, shi ne wa ƙur'anan faraƙanahu litaqra'ahu 'alan nasi ala mukfin wa nazzalnahu tanzila. Qul aminu bihi aw la tu'minu innal ladhina utul ilma min qablihi idha yutla alaihim yakhruna lil azqani sujadan wa yaquluna subhana rabbina wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina lamaf'ula wa yakhruna lil azqani yabkuna wa yaziduhum khushu'a. Allah ya ce shi wannan Alqur'anin faraqanahu, mun rarraba shi, mun saukar da shi daki daki, kaɗan kaɗan, litaqra'ahu 'alan nasi, domin ka karanta wa mutane, ala muksin, bisa ga tsawon lokaci. Wa nazzalnahu tanzila, kuma mun saukar da Alqur'ani iyakacin saukarwa. Shi yasa farkon Suratu Ali Imrana Allah ya ce alif lam mim za a nazzala alaykal kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taurati wa min alif lam mim nazzala alaykal kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taurati wa anzala al-furqa wa anzala at-taurata wal injil. Kun ga Alqur'ani Allah ya ce nazzala, mun sassaukar.
Amma da aka zo littafin Attaura da Linjila sai ya ce wa anzala, an saukar. Ƙur'ani kashi-kashi aka yi ta saukarwa, amma littafin Attaura, Linjila, Zabura, duk Allah ya saukar da su ne lokaci guda kacokan. Shi yasa da Allah ya kira Annabi Musa ya je su gana, ya zaɓi sahabbai mutum 70 su masa rakiya, su koma wajen dutsen Ɗuri Sinin. Annabi Musa da ya je, har Allah ya ce, me yasa kai gaggawa ka bar mutanenka a baya? Ya ce, ya Allah, ga sunan a bayana suna zuwa. Ya yi gaggawa ne saboda tsananin shauƙi na haɗuwa da Ubangiji. Allah ya ba shi littafin Attaura gaba ɗaya kacokan ɗinta. Lokacin da ya dawo garinsu, ya zo ya tadda Samiri ya musu ɗan maraƙi na zinare, ya hana su bautan Allah, sun dawo suna bautan ɗan maraƙi. Ya ce musu wannan shine abin bautan Annabi Musa da Haruna. Annabi Musa da ya zo cikin tashin hankali, sai ya watsar da ma littafin da Allah ya bashi na wahayi na Attaura, ya kama gemun ɗan uwansa Annabi Haruna da kayansa yana ja, akan ya za ka yi ka bar mutane su koma cikin shirka. Ma'ana su littafinsu an saukar ne kacokan, amma mu namu Alƙur'ani mai girma an saukar ne kashi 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 cikin tsawon shekaru 23. Wani sako ake so mu ɗauka? Kar mu rinka gaggawa a rayuwa, mu rinka bin abu sannu sannu. Walaqad ataina Musa alkitaba, haƙiƙa mun baiwa Annabi Musa littafin Attaura, fala takun fi miryatin min liqa'ihi, kar ka kasance cikin shakka dangane da haɗuwa da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Hadisi ya inganta cikin Sahih Bukhari, hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara musu yarda, hadisin Isra'i da Mi'raji, tafiyan dare da aka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallama daga masallaci mai alfarma zuwa Baitul Maqdis, daga nan suka hau sama shi da mala'ika Jibril. To a cikin wannan tafiyan da manzon Allah ya je sama ta shida, ya ce uritu lailata usriya bi Musa bin Imrana, an nuna mun Annabi Musa ɗan Imrana a daren da aka yi Isra'i da ni. Ya ce rajulan Adam, mutum ne Adam. In an ce Adam shine wankan tarwaɗa, shi ba fari ba ne, shi ba baƙi ba ne, ma'ana tsaka-tsaki ne, wankan tarwaɗa ne. In ka ɗauki irin mutanen ƙasan Brazil, su sun fi mu haske sosai, ba su kai kalan Larabawa jajaye ba, su kuma ba su kai kalan Turawa ba, tsaka-tsakiya. To Annabi Musa rajulan Adam, mutum ne wankan tarwaɗa, uwalan, kuma Annabi Musa dogo ne, ja'adan, yana da gashinsa a cuccure, gashin kayansa. Ya ce ka annahu min rijali Shanu'a, kamar ka ce wani mutum ne cikin ƙabilan Shanu'a. Wata ƙabila ne manzo Allah yake buga masahabbai misali don ya matso musu da nesa kusa. Kun ga da Allah ya ce fala takun fi miryatin min liqa'ihi, kar ka kasance cikin shakka ko kokonto dangane da haɗuwa da Annabi Musa. Allah madaukakin sarki ya haɗa su. Ai akwai abin da Annabi Musa ya mana wanda kuma ya kamata in mun haɗu da shi ranar tashin alkiyama mu jinjina masa, mu masa godiya. Tunda asali salloli ba guda 50 Allah ya wajabta mana a yini ba. Manzo Allah ya kamo hanya da ya dawo, da ya zo ya haɗu da Annabi Musa a hanyarsa ta dawowa, ya ce me aka wajabta ma al'ummanka? Ya ce salloli guda 50 a yini. Ya ce ka koma ka roƙi Ubangiji a rage muku, al'ummarka ba za su iya ba, domin ni na sha fama da Banu Isra'ilawa. Ashe yadda muka yi sallah, su Banu Isra'ilawa ma sun yi mene? Duk annabawa sun yi sallah. Waskur fil kitabi Isma'il, ka ambaci labarin Annabi Isma'il cikin littafi, innahu kana sadiqal wa'd wa kana rasulan nabiyya. Shi mai gaskata alƙawari ne, kuma shi manzon Allah ne, kuma annabi ne. Wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana inda rabbih mardiya. Yana umurtan iyalansa da yin sallah da ba da zakka, kuma shi ya kasance yardadde ne a wajen ubangijinsa. Duk annabawa sun yi sallah, sai dai wala Allah kalan yanayin kaifiyan yadda ake yin sallar nasu ya bambanta da namu, wala Allah wasu kuma irin yadda muke yi haka suke yi. Da haka salloli 50 ɗin nan Annabi Musa ya ce ka je ka roƙi Allah a rage, ba za al'ummanka ba za su iya ba.
Annabi sallama ya koma ya roki Allah, sai Allah ya rage biyar, suka dawo 45. Ya dawo, Annabi Musa ya ce ka ƙara komawa ka roki Allah. Manzo Allah ya ce ban gushe ba, in je annabi in dawo, Annabi Musa ya ce in ƙara komawa in roki Allah a rage, har sanda Allah ya dawo da sallolin nan guda biyar daga 50. A biyar ɗin ma Annabi Musa ya ce ka ƙara komawa ka roki Allah a rage. Sai manzo Allah ya ce raja'atu ila rabbi hatta istahayaitu, hatta istahayaitu. Na koma wajen Ubangiji na yayi yawa, ta kai ga yanzu kan ina jin kunya, baran koma ba. Daga 50 an dawo da shi biyar. Sai Allah ya masa wahayi, sallolin guda biyar ne, ba za a rage ba, babu canji, amma suna da ladan salloli 50. To idan ka fahimci wannan, wallahi duk sallar da ka zo yi da ka tsaya ka yi ta da kyau. Kowace ɗaya in ka zo asubahi a madadin guda 10 ce, in ka zo azahar madadin 10 ne, haka sauran sallolin gaba ɗaya. Me zai hana mu tsaya mu kyautata mu yi mai kyau? Inda a ce salloli 50 ɗin ne, babu lokacin tafiya makaranta, ba lokacin da ɗan kasuwa dai je ya buɗe shago, ba lokacin bacci, koyaushe a cikin me ake? Yan salloli guda biyar ɗin ma wani shi a takure yake. Inda a ce ana biyan kuɗi a yi wa mutum sallah, shi da zai rinka biya ko nawa ne kowace sallah, saboda sallar a takure yake. Wani in ya shiga masallaci kai ka ce a gidan kurkuku yake, ko kai ka ce ya zauna akan garwashin wuta ne, yana Allah Allah a yi sallah ya yi but. Ai wannan hasara ne. So ake zuciyanka taratai da mene? Da masallaci. Kana Allah Allah, baka samun nutsuwa da kwanciyar hankali sai ka zo masallaci. Ka kasance tamkar kifi a cikin ruwa ne. In aka raba kifi da ruwa ba za ta rayu ba. Kai ma in aka raba ka da masallaci ba za ka ji daɗin mene ba, rayuwa ba. Kana Allah Allah kai ka dawo ina? Masallaci. Shi yasa yana da kyau a ce mutanen anguwa sun maka shaida, wane ya fiye zama a masallaci. Wallahi ya fi da a maka shaidan wane ya fiye zama a teburin mai shayi ana gulma. Ko musamman waɗannan kwanaki namu masu albarka, mu rinƙa yawan lizimtan masallaci. In dai babu wani abin da za ka yi, ka zo ka zauna a masallaci. Mu ribaci tsakanin azahar da la'asar ɗin nan, mu ribaci tsakanin magariba, a tsakanin la'asar da magariba, mu yi ta karatun Ƙur'ani. Muna dab da shiga itikafi ko? Insha Allah za mu yi ƙarin bayani. Akwai malaman da suka ce ya halatta kai itikafi na awa ɗaya ma. Ya halatta kai itikafi tsakanin azahar da la'asar. Sai in shigo sallan azahar da niyyar na shiga itikafi, in yi ta karatu na da askar ɗina. In Allah ya yarda ana yin la'asar na fita na tafi hidimana, an rubuta sunana cikin wanda wannan shekarar sun yi itikafi. Allah ya ba mu ikon yi. Allah ya sauƙaƙa mana rayuwa. Mutane da dama suna so su yi, amma neman abinci shi ke hana su su yi. Wasu kuma lokacin cin kasuwar sana'arsu kenan, kamar teloli ko kamar wasu 'yan kasuwa da dama lokacin cinikinsu kenan. Da haka yi itikafi fa ba zai mene ba, ba zai iya ba. Insha Allah za mu tattauna akan matsaloli na itikafi. Allah ya ce wa ja'alnahu, mun sanya shi wannan littafi na at-taura hudan, shiriya ne libani Isra'il, ga banu Isra'ilawa. Su ne zuriyan annabi Yaqub, ‘yan uwan annabin Allah Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. To sai aka ce annabi sallama, Allah ta'ala yake ce masa kar kasance cikin shakka dangane da haɗuwa da Annabi Musa. Kun san sun haɗa alaƙa, saboda shi Annabi Musa, su zuriyan banu Isra'ilawa sun fito ne daga tsatson ‘ya'yan Annabi Ishaq. Dukansu dai kakansu Annabi Ibrahim ne ko? To ɓangaren ɗansa Annabi Ishaq shi ne aka samu annabi Yakub ko? Daga annabi Yakub kuma aka samu banu Isra'ilawa. Shi kuma manzo Allah ya fito ne ta tsatson annabi Ismail. Kaga duka ashe tsatson gindin ɗaya ne. Dukansu dai annabi wane ne? Annabi Ibrahim ne. Annabi Musa ɓangaren su ɓangaren Annabi Ishaq. Annabi sallallahu alaihi wasallama ɓangaren su annabi Ismail. To shi yasa Allah madaukakin sarki ya haɗa su a nan.
Ya ce waje Allahu, mun sanya littafin da muka baiwa Annabi Musa na Attaura, hudan libani Isra'il, shiriya ne ga banu Isra'ilawa. A nan sai malamai suka ce wannan ya ƙara tabbatar mana cewa Annabi Musa ashe ba an aiko shi duk duniya ba ne. Allah ya aiko shi ne, annabi ne na banu Isra'ilawa da Kibdawa, mutanen Fir'auna. Ba duk duniya aka aiko shi ba. Amma manzon Allah sallama fa, shi Allah ya aiko shi ne duk duniya. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira. Kai, hatta aljanu, hatta aljanu, manzon Allah ya je yana karatu, suka ji, suka yi imani, bai ma sani ba dan bai san gaibu ba. Aka saukar masa da wahayi, qul uhiya ilayya, kace an yi mun wahayi, annahu istama'a nafarun minal jinni, lalle wasu jama'a, wasu tawaga daga cikin aljanu sun saurari karatuna. Faƙalu, sai suka ce, inna sami'ina qur'anan ajaba, mun ji wani abun karantawa mai ban mamaki, ya hadi ila rushidi, yana jagoranci zuwa ga shari'a, fa amanna bihi, kai tsaye sai muka yi imani da shi. Bayan sun yi imanin ne ake sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa sun yi imani. A ƙarƙashin nan sai ake gina matsaloli da yawa. Ashe wadda ba musulmi ba dai iya musulunta shi kaɗai, ba dole sai ka je wajen wani malami ya laƙana maka kalmar shahada ba. Kila kana karance karancen ka, kai bincike ko kai tambayoyi, wani kalma ake faɗa a shiga musulunci, shi kaɗai a ɗaki ya faɗa, ya zama musulmi. Sai dai ya fito ya sanar ma jama'a ya shiga musulunci, shine kowa dai san wane ya zama mene? Musulmi. Saboda idan bai bayyana ba, an san shi a anguwa ba musulmi ba, ana ganin sa ya shigo masallaci, da a kama mamaki, kai kuma mai shigo mana da kai masallaci, sallah da aka yi? Sai in ce eh, na musulunta ne. Ka zo liman ya ba kalmar shahada ne? Wa ya gaya maka sai liman ne mai ba da kalmar shahada? Ka san akwai mutanenmu da dama fa wasu da aka cutar da su, wai in da ka musulunta sai an yanka rago na canja suna. Sai ka ga arne yana so ya musulunta, sai a ce sai ya so rago, ba ma akuya ba. To wajen sayan ragon sai a samu dile, wani ma har ya mutu a kafirci. Me da ka gaya ma Allah ranar tashin alkiyama? Kai malamin da ka ce masa kafin ka bashi kalmar shahada sai ya so rago wai na canja suna. A ka'idan bature yanzu ina ce ko idan da ka canja suna, da ka je kotu ne a baka takarda, ko ka je gidan jarida, babbar jarida take yaɗuwa, a rubuta sunanka a shafin Change of Names, ba shikenan ba? Sai a ce kuma ma'aikaci ne a ma'aikata kaza, duk document ɗinsa ya tashi daga kaza, sunansa ya koma mene? Akwai maganar sake yanka ragon suna? Babu shi. Amma su in da su shiga musulunci sai a ce wai sai sun ba da kuɗi, sai an kawo kaza, sai an kawo rago da da a yanka na sunan da da a canja musu. Da haka ashe wannan malamin zai tanadi me zai gaya ma Allah ranar tashin alkiyama. Wane ya zo yana so ya musulunta, ka sa masa wasu dokoki da sharuɗoɗi, amma babu laifi mutum ya zo dai musulunta, kai da dai musulunta sai ka masa tambaya, wani irin dukiya kake da shi yanzu? Ya ce ina da garke guda na aladu, ko ni dilan giya ne. Kana ba shi kalmar shahada fa waɗannan abin sun zama haramun game ne gare shi, kuma dai zama bayi da arziki kenan. To sai ka bayi shawari, ka gaggauta ka je ka sai da aladun naka, ka gaggauta ka je ka sai da giyan naka, ka sarar mu wasu kuɗin, sai ka zo ka shiga musulunci. Yadda ka shiga musulunci haka su ma kuɗin sun zama masu mene? Sun zama masu tsarki. To kaga nan kan in ka shawurce shi a nan kan babu mene? Babu laifi. Allah ya ce waja'alna minhum, mun sanya daga cikin su su bani Isra'ilawa, a immatan, shugabanni, yahduna bi amrina, suna shiryar da mutane bisa ga umarninmu, lamma sabaru, yayin da suka yi haƙuri. Ashe ana so in kana so ka zama shugaba a cikin al'umma, dole sai ka zanto kana da haƙuri. Ka yi haƙuri a inda ya dace, ka buɗe wuta a inda ya kamata ka buɗe wuta. Duk wanda ka naɗa ya ci amana, babu ɗaga ƙafa, ka taka shi, ka murƙushe shi domin ya zama darasi ga 'yan baya. Amma ka ba ma wane muƙami ya yi zalunci, ka ce ka yi haƙuri, Horon da zaka masa kawai ka cire shi, wallahi baka yi adalci ba. Ai bayan ka cire shi kuma ka tatse shi, duk hakkin da ya ci ka dawo da shi, wallahi gata ka masa. Ko gidan da yake ciki za ka ɗauka ka sayar, ka dawo da kuɗin da ya wawura. Wallahi tallahi a duniya dai na san da a yi ta zagin ka baka kyauta ba, ka raba iyalansa da kaza, sai ka kama masa wani gidan haya ka biya musu kuɗin hayan shekara 5, ku koma can na dai kama muku haya, amma nan dai mun sayar mun mai da kuɗin gwamnati da yawa wura. Wallahi ranar tashin kiyama dai maka godiya dan baka bar shi ya tafi da zalunci filin kiyama ba, dan baka bar shi ya tafi da kaya ba. Amma mu yanzu a duniyance da iya cewa an tozarta ne, an ci mutuncinsa, an masa kaza. To kai ma me yasa da aka baka amanan al'umma ka ci? Kai shugaba dole ka zama mai haƙuri. Wane za su gaya maka baƙaƙen maganganu, wane za su zage ka, wasu ma a gaban idonka za su yi. Dole ka ji kamar baka ji ba, ka gani kamar baka gani ba. Don wane ya munana maka, kai a matsayinka na shugaba sai ka yafi, yanzu kai sama da shi kake, bara ka ce wai sai ka rama abin da ya maka a baya ba. Misali, wane ya zama gwamna, saboda muna gaba na siyasa sai ya ƙirƙiri hanya ta bi ta family house ɗinmu ya rushe mana gida. Ni ma he na zama gwamna, he in ce he na ƙirƙiri hanya ta bi ta family house ɗin su ma na rushe. Ko da gidan nasu ma a ƙauye ne, sai na je ƙauyen an yi hanya ta tsakiyar gidansu an rushe. A'a, ai ka wuce wajen. Don wani ya maka ba daidai ba, a ce kai ma sai ka mene ba, sai ka rama ba. Da haka shugaba yana daga cikin siffofin shugaba, yana haƙuri a inda ya dace a yi haƙuri. Wa kanu bi ayatina yuqinun, kuma sun kasance suna masu yaƙini dangane da ayoyinmu. Inna rabbaka.
إن ربك هو يفصل بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. أولم يهد لهم كم أهلكنا من قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات أفلا يسمعون.
Ubangiji ta'ala ya ce, Inna rabbaka, lallai Ubangijinka, huwa yafsilu bainahum, shine zai yi hukunci a tsakaninsu, shi zai rarrabe tsakanin muminai da fasikai, tsakanin masu biyayya da masu saɓon Allah, tsakanin waɗanda suka yi imani da manzannin da aka turo musu da waɗanda suka yi watsi da shi. Yawmal qiyamati, a ranar tashin alƙiyama, fi ma kanu fihi yakhtalifun, cikin abin da suka kasance suna yin saɓani a cikinsa. Sai Allah ya dawo kan mutanen Makka ya ce, awalam yahdi lahum, shin bai bayyana musu ba ne? Shin bai zame musu abin ɗaukan izina ba? Shin gani ga wane bai kamata ya ishi wane tsoron Allah ba? Shine alam yahdi lahu. Mai littafin Jalalai ne ya ce, alam ya tabayyana lahu, shin bai bayyana musu a fili ba? Kam ahlakna min qablihim, nawa ne muka hallakar kafin su, min alquruni, na alƙarya, na ƙarni daban-daban, jama'a daban-daban, nawa ne muka hallakar kafin su, su kafaran Makka, wadda su kafaran Makkan nan yanzu yamshuna fi masakinihim, suna tafiya a cikin gidajensu. Kafiran Makka sukan je su wuce gidan Samudawa su kalla, su je su wuce gidan Adawa su kalla. Allah ya hallakar da su yadda ya yi ma waɗancan, kuma fa Allah zai iya yi muku. Me ya jawo aka hallakar da waɗancan? Shine sun saba ma Allah, sun saba ma annabawansu. Ku ba za ku ɗau izina ba, ku ba za ku ɗau wa'azi ba.
Gani ga wani bare ishi wani tsoron Allah ba, shine alam yahdi lahu, shin bai ka bayyana musu ba, bai kamata su ɗauki izina ba? Kam ahlakna min qablihim, nawa ne muka hallakar kafin su, su kafaran Makka, min alquruni, na alƙaryu daban-daban, na ƙarni daban-daban, yamshuna fi masakinihim, gashi su kafaran Makka yanzu suna tafiya a gidaddajinsu, a kwangon gidajensu. Allah ya ce inna fi zalika laayatin, lallai a cikin haka na hallakar da waɗanda suka saba ma Allah, Allah ya bar gurbin gidajensu, akwai ayoyi na wa'azi wa 'yan baya don su ɗauki izina. Allah ya ce afala yasma'un, shin ba sa ji ne? Wannan aya Ubangiji ta'ala yana magana ne da kafaran Makka da suka yin imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah yake jan hankalinsu, ku duba a gefenku ga Samudawa nan kuna wuce gidaddajinsu, kun ji ga yadda Allah Maɗaukakin sarki ya hallakar da su, ga irin girman jiki da Allah ya ba su, ga irin ƙarfin da Allah ya ba su. Dutse ne da aka ga Basamude ya sa hannunsa yana ƙwaƙule shi ya ciki da falo da bayan gida. Ku za ku iya? Ci gaban technology ku ya kai wannan, sai dai da na'ura, amma da hannu ba za ku iya ba. Yau ina suke? Ga Samudawa waɗanda suke ce man ashaddu minna quwwa, wa fi mu ƙarfi? Allah ya halakar da su. Ga Fir'auna da yake ce ana rabbukumul a'la, ni ne overall ɗin Ubangijinku. Yau ina yake? Allah ya halakar da shi. Ga Lamarudu, ga mutanen Annabi Ludu da suke luwaɗi, ga mutanen Annabi Shu'aib da suke tauye mudu, ga mutanen Annabi Nuhu da ya gwagwarmaya da su, ga yadda Allah ya hallakar da su da ruwan tufana. Shin ba zai zame muku izina da wa'azi ba ku mutanen Makka? Allah ya turo muku annabi daga cikinku. Sai suka fara cewa wa qalu laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn azim. Me yasa ba a zabi wani babban mutum, dan babban gida, dan babban kabila daga cikin manyan garuruwan nan guda biyu, Makka ko Madina, a turo shi a matsayin manzo ba? Sai Allah ya ce ahum yaqsimuna rahmata rabbik, shin su ne suke ƙasar rahamar Ubangijinka? Allah shi ke kason rahama kuma shi ke fifita wasu akan wasu. Haka ya zaɓi Annabi sallallahu alaihi wasallama shine annabin ƙarshe. Zaman lafiyanku shine ku yi imani da shi, ku ɗauki izina na alƙaryori na ƙarni-ƙarni daban-daban, jama'a daban-daban, al'ummatai daban-daban da suka saba ma annabawansu, Allah ya hallakar da su. To ya kamata gani ga wane ya ishi wani tsoron Allah. Nan ya kamata mu tsaya, sai gobe in Allah ya kai mu sai mu karasa surar. Abinda muka faɗa daidai, Allah ta'ala ya sa mu tarayya cikin lada. Inda muka yi kurakurai, Allah ya fi mana. Ban sani ba ko akwai tambaya ɗaya biyu. Wa alaikum salam.
Mala, a gaɓar karɓar shahadar kamar da kace idan misali mutum ya zo kuma ya faɗa maka cewa yana da wasu ƙaddarori wanda in ya shiga musulunci ba za
Eh. Wannan ƙaddaran dole kawai ba za a yi amfani da su ba.
A wannan gaɓar akwai tattaunawa da muka yi da wata daga cikin team ɗin da awa.
Eh.
Ta ce sun taɓa zuwa wani gida a wani ƙauye, sai aka da yawan mutanen gidan sai suka musulunta.
Eh. Eh.
To ɗaya daga cikin jagororin gidan sai ya ce shi sai ya yi girbi.
Sai ya yi girbe amfanin gonarsa.
Bayan an yi girbi, eh. To sai abin da ka faɗa ɗin nan sai ya tuna min da wannan mutum.
Eh.
Misali yanzu ka ce bari ka je ka sai da maybe aladunka.
Eh.
To sai zama kuma maybe ranar Monday ne kasuwar su.
Eh.
To shi idan Allah ya karɓi kwanan shi da yamma kafin Monday.
Yawa, kun ji tambayin malam ko? Ma'ana ya zo dai musulunta, sai ya zama na kadarorinsa inda ya shiga musulunci to ba zai masa amfani ba. Sai ya ce to bari ya je ya siyar, kamar yadda wani shi kuma ya ce sai ya yi girbin amfanin gona.
Girbin amfanin gona ai shi bai da matsala, ko ya musulunta ma babu matsala ko? To amma sai aka ɗan samu kamar dai musulunta ranar Litinin, ranar kasuwa, ran Lahadi kuma sai Allah ya karɓi mene? Rayuwarsa. Allah shi ya san yadda zai yi da shi. Akwai hadisai da malamai suke magana na mutumin da ya kashe rai 100 ba ɗaya ko ya je ya samu wani mai bauta ya ce, ni ne na kashe rai 100 ba ɗaya, halli min tauba, Allah zai karɓi tuba na? Ya ce Allah ba zai karɓi tubanka ba. Ya cire addansa ya haɗa da shi na 100. Ya je ya samu wani mai bautan Allah malami, ya gaya masa, na kashe rayuka 100, Allah zai karɓi tuba na? Ya ce wa man yahulu bainaka wa bainat tauba, waye isa ya shiga tsakaninka da tuba? Ya ce amma ka shahara da ayyuka na laifi a wannan garin, ka tafi can garin da ba a san ka ba, sai ka je ka tuba a can garin, ka ci gaba da ibada har mutuwa ta zo maka. Sai tattara ya bar nan garin, kafin ya isa can garin sai mutuwa ta riske shi a hanya, ya faɗi ya mutu. Mala'ikun azaba suka zo damƙansa, mala'ikun rahama su ma suka zo tarban shi. Sai Allah ya turo mai hukunci a tsakaninsu, ya ce a auna daga garin da yake laifi zuwa inda ya tuba nisan, da kuma daga inda ya rasu a zuwa inda ya rasu, daga inda ya rasu zuwa garin da zai je ya tuba, ina ne ya fi kusa, ina ne ya fi nesa. A wani hadisi manzon Allah ya ce Allah sai ya ma umarni ma ƙasa daga garin da ya bar laifin ta ƙara nisa, garin da zai je ya tuba kuma Allah ya ce ta matso hanya, ya fi kusa da ita. Suna aunawa sai aka samu ya fi kusa da inda zai je ya tuba. Sai Allah ya ce mala'ikun rahama su ɗauke shi. To wala Allah wannan tunda yana da kyakkyawan niyya, yana kan hanyarsa ne, shi ma ya samu irin rahamar da wancan bawan Allah ya mene ya samu. Amma dai in dai ba haka ba dai delay din ba shi da mene, ba shi da amfani. Allah ya samu dace. Wa alaikum salam. To Allah ya sa na sani.
Kaman goman ƙarshen da za mu shiga, malam.
Eh.
Sallar tarawih da ake yi da kuma tahajjud da ake yi.
Eh. Eh.
Malam, wanne ne fi falala? Sannan kuma in mutum zai haɗa biyu ko kuma ya ɗaya ya fi? Sai na biyu kuma malam, a daren da zai tafi. Malam, wani lokaci ne zai fi farawa? Sannan kuma sai mutum ya raya daren ne gaba ɗaya ko da awa ɗaya samu cikin ya wadatar ya dace?
To kun ji tambayoyinsa guda biyu. Tambaya na farko, muna dab da shiga goman ƙarshe ko? Don na san daren gobe wasu ma za su fara sallan tahajjudi. Shin wai wanne ne ya fi, mutum ya yi asham ne ko kuma ya yi tahajjud ko ya haɗa duka biyu? Inda halin haɗawa duka biyun ya fi. Amma in ba za ka iya ba sai ka zaɓi ɗaya wanda ya fi maka. Amma dai tabbas wanda za a yi tsakan dare ya fi wanda za a yi a farkon mene? Farkon dare. Da Allah ya ce wa minan laili fatahajjad bihi nafilatan lak, a wani ɓangare na dare kai sallan tahajjudi. At-tahajjud shine sallan da ake yi bayan an yi bacci an tashi. Kun ga yafi falala. In dai mutum na da halin da zai fito sallan tahajjud ya fito, in baka da halin da zaka fito sallan tahajjud kai asham. In kai tarawihi ya zama na wannan daren shine daren Lailatul Qadr, kai ma ka dace da shi. Ai daren na farawa ne tun daga bayan sallar isha'i har zuwa kafin bullowan alfijir, shine salamun hiya hatta matsala alfajir. Naka sallan asham idan kai ko kai tarawihi a daren Lailatul Qadri, in shine kai ma insha Allah ka dace. Da haka idan mutum ya yayi asham ba zai iya yin tahajjud ba yayi, in kuma zai iya yin tahajjud to shi aka fi so. To amma yanzu kamar a masallaci mu ce mu ba za mu yi asham ba tahajjud za mu yi, za mu cutar da dattawanmu da yawa, kai har da wasu matasan ma ba za su iya fitowa mene ba sallah ba. Me yafi kyau? A yi asham a zo a yi mene? A yi tahajjud. A yi asham a zo a yi tahajjud. Idan shi wannan limamin da ya ja ya yi shafa'i da wutiri, to sai zama na wadda dai shafa'i da wutiri kuma ya zama na ba shi ba ne, wani ne. Idan aka zo aka yi wutiri a tahajjud, Shi wadda ya jagoranci sallan asham sai ya tashi ya ƙara raka'a nawa? Ɗaya. Kaga ta dawo shafa'i, don ba a yi wutiri guda biyu a dare ɗaya. Da haka waɗannan kwanaki masu falala mu daure da ibada. Da haka ina ji na amsa tambayoyi duka biyun aiko cewa daren Lailatul Qadari tana farawa ne daga bayan sallar isha'i har zuwa bullowan alfijir. Kuma malamai suka ce tunda annabi ya ce akwai ta a goman ƙarshe, Allah ya faɗa akwai ta daren Lailatul Qadari, a daren ma aka saukar da Qur'ani. Duk wanda ya rayar da goman ƙarshe gaba ɗaya, insha Allahu ya dace da daren Lailatul Qadari. Insha Allahu ya dace da daren. Mu samu yaƙini tunda an ce akwai, mu samu yaƙini mu tsaya mu yin, insha Allahu ka dace wallahi. Wanda Allah ce khairun min alfi shahr, yafi alkhairi sama da watanni 1000, shine shekara 83 da wata 4. Ka dace da ibada a daren Lailatul Qadari yafi ibadan da zaka yi sama da shekara 83 da wata 4. Ai ba kowa ne yake samu ya rayu shekara 80 ba. In ka dace da wannan daren, ka kasa, ka sayar, ka yi riba. Amma in ka ce kai za ka tsaya sai daren 27, shi yasa daga haramin Makka, masallacin Kaaba baya cika ya batse sai daren 27. To Ibn al-Qayyim ne ina ji yake cewa, ya ce Allah yana caccanjawa ne. Wata ran ya kawo daren qadar daren 21, wata ran ya kawo daren 23, wata ran ya kawo daren 25, wata ran ya kawo shi a daren 27, wata ran ya kawo shi a daren 29. Da haka kar ka yi canki-canki, ka yi su mene complete. In ba za ka iya tahajjud ba, ka tsaya a yi asham da kai. In aka yi asham, wallahi in wannan daren da Lailatul Qadar ne, kai ma ka mene, ka dace. Amma inda za mu jure mu zo tahajjud din yafi, saboda shi an fi dadewa. In an kai goshi ƙasa, dama ce ta musamman. Gashi tsakan dare, gashi kana sallah, ka kai goshi ƙasa, dama ce na daka baje kolin bukatunka ma Allah Maɗaukakin sarki. Wani bawan Allah ya ce mu, malam, tunda an ce bakan damiyar addu'a su ne guda biyu, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, ko da kuma la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Yace to an ce su ne bakan daman addu'a, kuma ni ina so in na kai goshi in karanta su, ya za a yi? Nace sai ka canja farkon, sai ka ce Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Kai ta maimaita Allahumma atina, rabbana da ka cire kawai ka sa Allahumma, ya halatta. Haka ummuna Aisha ta faɗa. Sannan la ilaha illa anta subhanaka nan sai ka ƙara da Allahumma la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, Allahumma la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Waɗannan bakandaman addu'o'i ko su ka kai goshi ƙasa kai ta yi, Allah ya fi ka sanin bukatunka. Allah kuma ya samu dace da wannan dare mai albarka. Akwai baiwar Allah da ta turo tana roƙon da mu taya ta da addu'a. Ta yi aure kusan shekara 3 kenan, har yanzu tana zaune a gida, mijin ya ƙiya waiwaye ta balle ma ta tare. Kuma dama kishiyoyinta sun ce ba dai ta tare ba. To kun ga akwai alamar sihiri a cikin hidiman kenan. To muna addu'a idan sihiri suka yi wa mijin ko wa ita amaryan, Allah ya warware, Allah ya warware, Allah ya sa mijin ya waiwaye ta domin a yi hidiman biki ta tare a ɗakinta. Allah ya daidaita tsakaninsu. Dukkan shaiɗanun da suka shiga tsakani Allah ya kau da su. Wallahi ɓarnan boka a gari ya fi ɓarnan ɗan fashi da makami. Boka yana raba mutane da imani ne. Allah ya raba mu da wannan. Shi yasa sihiru tafarik ne, sihiri ne da ake yi na raba tsakanin mata da miji, ko raba tsakanin ɗa da uwa, ko raba tsakanin uba da ɗansa, ko raba tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa, ko raba tsakanin aboki da aboki, ko raba tsakanin mutum da wajen sana'ansa. Sai ga kasuwanka nan wajen sana'anka wala ba za ka mene ba, ba za ka je ba. Ko raba tsakanin mutum ma da garinsa gaba ɗaya. To Allah ya raba mu da ire-iren waɗannan. Duk waɗanda suke cikin wannan jarabawa muna addu'a Allah ya yi musu, Allah ya ba su lafiya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka gafarta mana zunubanmu. Allah ka sanya albarka cikin rayuwarmu da zuriyarmu. Allah ka sa mu shiga goman ƙarshe lafiya. Allah ka sa mu dace da daren Lailatul Qadari. Ya Allah, ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasarmu Najeriya. Yankinmu na Fali, muna addu'a Allah ka ba su zaman lafiya da kwanciyar hankali. Masu nufin su da sharri, Allah ka mayar gare su. Allah ka ba su zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ya Allah, muna roƙonka masu nufinmu da sharri, Allah ka mayar gare su. Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a jihar mu ta Bauchi da ƙasar mu Najeriya. Allah ka sa mafi alkhairin ayyukan mu su ne na ƙarshe a rayuwar mu. Allah ka sanya mafi alkhairin rana gare mu ita ce ranar mutuwar mu. Allah ka biya wa kowa bukatunsa na alkhairi. Mu da muke cikin masallaci da waɗanda suke wajen masallaci da mata da suke gidaje sifika yake kai musu, Allah ka fi mu sanin bukatun kowa. Allah, muna roƙonka da sunayenka masu tsarki da siffofinka na kamala, Allah ka biya wa kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka haɗa mu a gidan aljanna. Allah ka yaye mana damuwa da ƙuncin rayuwa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.